Karfe 8 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 7 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, aka lalabo akan mitoci 22 da kuma 25.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamu da sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. Kungiyoyi masu jihadi da ke ƙasar Mali sun ayyana datse duk wasu hanyoyin shiga da fita a garuruwa da al'umma suka ba da goyon baya ga dakarun ƙasar ta Mali. Za ku ji kuma cewa shugaban Amurka Donald Trump ya samu babban nasara kenan ta farko a majalisar dokokin ƙasar a wa'adinsa na biyu a jiya Alhamis, yayin da ƙungiyar agajin kiwon lafiya ta kasa da kasa, wato Medecins Sans Frontières, ta yi gargaɗin samun cin zarafi, gallazawa da kuma kisa da rikici kabilanci a Darfur na ƙasar Sudan. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da ƙasar Mali, inda kungiyoyi masu dawar jihadi a wannan kasa suka ayyana datse duk wasu hanyoyi na shiga da fita a garuruwa da al'umma suka ba da goyon baya ga dakarun ƙasar ta Mali da suka fatattake su a lokacin da suka kai hare-hare a wurare da dama ranar Talata da ta gabata. A wani saƙon murya da yake yawo, 'yan ta'addar sun bayyana sunayen garuruwan Kai da Niyoro da ke yankin Sahel na ƙasar ta Mali, lamarin da ake gani zai takur jama'ar yankin. Ibrahim Malam Cillo, gare ka.
A saƙon da 'yan bindiga suka watsa a harshen Fulatanci da Bambara, suna zargin mutanen waɗannan garuruwa na Kayes da Nioro da ke yankin Sahel na ƙasar ta Mali da taimaka ma dakarun soja wajen kama mutane bayan da suka kai har-hare a ranar Talata da ta gabata. Don hukunta su akan wannan abu da suka aikata ne yasa suka ɗauki wannan mataki na datse dukkan waɗansu hanyoyin shiga garuruwan, musamman da ke haɗa su da babban birnin ƙasar Bamako da kuma waɗansu ƙasashe irin su Mauritania da Senegal. Haka kuma sun yi barazanar kashe dukkan mazajen da suka shiga hannunsu. Jin kaɗan bayan har-haren da 'yan ta'adda suka kai, mutanen garurukan saraka jami'an tsaro cikin tituna don kama 'yan ta'addar da suka shigo gari don ɓuya. Ƙungiyar ta JNIM bata bayyana ranar da wannan mataki na datse garurukan zai fara aiki ba. Amma ana ganin idan har ta aiwatar da shi, matakin na iya cutar da al'ummar garin na Kayes mai mutane 193,000. So tari dai ƙungiyoyin 'yan ta'adda na ɗaukan irin wannan mataki ga garurukan da suka goyi bayan sojoji, sai dai ba su taɓa sama wani gari mai mahimmanci kamar na Kayes irin wannan mataki ba.
A gaishe ka, Ibrahim Malam Cillo. Tsohon mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafar Najeriya, wato Peter Rufai, ya rasu yana mai shekaru 61 sakamakon rashin lafiya, kamar yadda hukumar ƙwallon kafar ƙasar ta sanar a jiya Alhamis. Wanda aka fi sani da Dodo Mayana, Rufai ya buga wa Najeriya wasanni 65 kuma ya taka leda a gasar cin kofin duniya na FIFA a shekarar 1994 zuwa 1998. Ya kuma kasance cikin tawagar Super Eagles lokacin da Najeriya ta lashe kofin Afirka karo na biyu a Tunisia a shekarar 1994, inda ta doke Zambia da ci 2-1. Kusan a kowace rana ana rasa ran mutum sanadiyar kwacen waya na salula da ɓata gari ke yi da makami a jihar Kano da ke Najeriya, lamarin da ya ƙara zama cikas ga sha'anin tsaro. To sai dai yanzu haka lamarin ya kai inda jama'a suka fara ɗaukar doka a hannunsu. Aisha Shehu Kabara daga Kano na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoto da ta aiko mana.
Duk da yaƙi da ƙwacen wayar hannu da faɗace-faɗacen daba da gwamnati da hukumomin jihar Kano ke yi, ƙwacen waya na ƙara samun wurin zama, domin yanzu ba iya maza ake wa ƙwacen ba, har mata. Bilkisu Bashir, matar da masu ƙwacen wayar suka tare ta da 'yar uwarta, ta mana bayani.
Muna tafiya da ni da 'yar uwata, kawai sai na ji an ce wai ba mu wayan mu. Kafin na farga har an sara mata adda, wallahi sosai ta shiga cikin kanta.
Wasu daga cikin mutane sun bayyana mana yadda lamarin ke ci musu tuwo a ƙwarya.
Gaskiya mu mutanen jihar Kano gaskiya ba ma jin daɗi akan irin wannan ƙwacen waya da yake faruwa, ba ƙaramin ci mana tuwo abin yake a ƙwarya ba.
Gaskiya mu nan al'ummar jihar Kano muna cikin yanayi ƙwarai da gaske. Fatan mu hukumomi da waɗanda abubuwan ya shafa da ma ɗaiɗaikun al'umma muke yin yunƙuri wajen ganin cewa mun daƙile wannan abun domin mu samu zaman lafiya a jihar mu.
Inuwa Salisu Sharaɗa shi ne kwamandan rundunar tsaro da ke yaƙi da faɗan daba da fashin waya da kuma shaye-shayen kayan maye ta Anti-Phone Snatching, ya shaida mana matakin da suke kai.
A yanzu a halin da muke ciki, muna jawo iyayensu kunne da gasken gaske, saboda mun tabbatar da cewar akwai iyayen da in yaro ya je yayo sata ma su suke karɓar abin da ya karɓo su ɓoye. To wallahi muna jan kunne, lokaci ne na yanzu fa na ba sani ba sabo. Wallahi muka same ka da laifi ko muka same ka a cikin wannan abun, wallahi kowaye kai sai an hukunta ka, ranka zai mukun ɓaci.
Unguwannin Ɗorayi da Sheka da kuma unguwannin da ke zagaye da gidan sarki tsakiyar birnin Kano na kan gaba wajen samun ƙwacen wayar. Aisha Shehu Kabara, Kano, RFI Hausa.